Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar duniya, babi na huɗu. Abinda masu karatu ba su sani ba shine, Ya'u na da wani mugun hali tun a ƙasar su Nijar, babban mashayi ne kuma ɗan caca, ko bayan da ya auri Ramatu babu abin da ya fasa a halin shi. Talaucin da ya mamaye su ne yasa ya ajiye shaye-shayen a gefe, ganin bai da kuɗin da zai siya, tare da ma Ramatu alƙawarin dainawa ya gaba ɗaya. Tun da yara sun fara girma bai so ya bar musu abin kunya. Ganin yadda kuɗi ke shigo mishi yanzu, ga ko matar shi kusan ta ɗauke mai hidimar ci da sha na gida, hakan ya sa ya dawo da tsohon halin shi. Tun yana yi a ɓoye har Ramatu ta farga, hankalinta ba ƙaramin tashi ta ba, inda za ta tashi a gaba ta yi ta masa magiya, tana roƙonsa tana kuka. Haka zai ƙara mata alƙawarin dainawa. Wata rana idan ya bugu tana magana zai lakaɗa mata duka a ɗaki, tana ji tana gani zai jibge ta. Haka za ta haɗiye kukanta, a cewar ta ba ta so kukanta ya tona asirin uban yaranta. Haka yaran za su maƙure a bango suna kuka, ganin yadda ake jibgar mamarsu. Washe gari haka zai zo ya tsuguna yana ba ta haƙuri da nadama, amma hakan ba za ta canza zani ba. Babu yanda ba ta yi da shi akan su nemi hayar gida kusa da su ko da wani ɗaki ɗayan ne, tun da Garbati ma ya fara zama saurayi. Ɗakin ya musu kaɗan, ga Aisha ta fara girma, dai biyar ɗakin ba zai ɗauke su ba. Amma ƙememe ya shafa ma idon shi toka, duk da yana da kuɗin yin hakan a yanzu, ganin biyar kuɗin hayar ɗakin da zai kama kamar ɓarnar kuɗi ne, gara ya sha kuɗin shi ya yi tatil. Haka zai shigo yana rangadi tare da zage-zage. Tun 'yan anguwa ba su farga ba har aka fara ganewa, inda sana'ar shayin ma ya daina, Garbati ke yi yanzu. Shi sai dai ya kwanta a gida idan Ramatu ta tafi aikatau ya yi ta baccin asara. Wasa-wasa abin nashi ya yi tsanani, inda aka yi ta kai ma mai anguwa ƙarar shi. Hakan ya sa ya kira shi ya masa nasiha sosai. Haƙuri ya ta ba da, inda har cewa yake yi asiri aka yi masa daga ƙasarsu. A cewar shi wai sun samu labarin rufin asirin shi ne. Jama'a sai dai su ce Allah shi kyauta. Da ya daina na kwana biyu zai dawo ruwa tsundum har ma ya fi na da. Shaƙuwar AK da Aisha ba a magana, inda AK bai haɗa ta da komai ba. Hidima yake mata ba ji ba gani, a lokacin ya mallaki hankalin kanshi, ya zama kyakkyawan saurayi sosai. Babu abin da ya fi ƙauna kamar ka danganta shi da Aisha, tun bare idan ka ce mai mijin Aisha. Har kowa ya gane hakan. Ita kanta Aisha daɗin hakan take ji, komai yaya AK. Bakinta bai taɓa rabuwa da sunan shi ba. A lokacin ya fara shirye-shiryen barin ƙasar zuwa Egypt yin jami'ar shi, duk da bai so hakan ba, a cewar sa wa zai kula mai da Aisharsa. Da ƙyar iyayen suka lallaɓa shi ya tafi, inda Aisha ta rikice lokacin ta fara zama budurwa, ita ma har abinci sai da ta daina ci, duk ta rame. Nan fa iyayen suka fara tsoron shaƙuwar da ke tsakaninsu. A kwana a tashi babu ya komai na tafiya daidai banda halin Ya'u da ke ƙara birkicewa, duk ya rikice ya ƙara tsufa, abin na damun iyalansa. Tun bare Aisha da a makaranta har gori ake mata, haka za ta yi ta kuka, tun bata saba ba har ta saba. Mai anguwar ya so korarsa a karo da dama, tuno laifin wani baya taɓa shaɓar wani, saboda darajar matar shi da yaran shi wanda suka samu shaida mai kyau a anguwar, shi yasa ake ɗaga mai ƙafa. Inda Aisha ta zama silent, kasancewar bata da ƙawaye, a cewar su babu wanda zai yi harka da ɗiyar mashayi.
Nan kewar yayanta ya ƙara cika ta, sai dai ta kwanta ɗaki ta yi ta kukan kewar AK, wanda a lokacin ta gama yarda shine farin cikinta. Ta gama yarda idan ba da shi ta rayu ba to rayuwar ta ba ta da wani amfani. Ta gama yarda son shi take yi soyayya mara iyaka, inda Ramatu tun tana biye mata suna labarin har ta fara tausaya ma diyar tata. Ganin da dale da goron dutsen da ta ɗauko ma kanta ko a duniyar mafarki AK ba sa'anta ba ne. Hakan ya sa Ramatu ta dage da yi mata addu'a Allah ya yi mata lalurar da ta ɗora ma kanta. Ta fannin mami ko komai na tafiya daidai, duk sanda za su yi waya da AK bai da abin tambaya sai Aisha. Tun ba ta damuwa abin ya fara damunta, nan ta taka mai birki, ba ta so zargin da take yi ya zama gaske. Ganin yadda ranta bai son hakan ya sa shi daina tambayar ba don ran shi ya so ba. Mami babu abin da suka fasa yi ma Ramatu da yaranta duk da sanin halin Ya'u, sai dai momi ta yi ta bata haƙuri da tattausan kalamai. A kwana a tashi lokaci na tafiya, tun Aisha na sa ran dawowar AK har ta dangana, sai dai soyayyar shi tana nan daram a ranta, tare da alƙawarin ba za ta taɓa mai kishiya a ranta ba. Yayin da ta ɓangaren shi ko iyayen shi ke kai mishi ziyara, a cewar su gara ya zauna wuri ɗaya sai ya gama komai da komai tas na karatun shi, domin yana haɗa digiri gara ya ƙarasa gaba ɗaya, za su dinga zuwa tare da ƙanin shi Abdulhakim, wanda a yanzu shi ma yake shirin komawa can karatu. A lokacin ne maƙerin budurwa ya gama ƙawata halittar Aisha fiye da tunanin mai tunani, ta haɗa duk abin da ake buƙata a wurin mace. Allah ya wadata ta da Zaunannen baya, ga tudu kamar ka ɗora kofi ya zauna daram. Ga hips masha Allah, ga ƙirjin nan ya cika yayi dam tabarkalla. Da taimakon shafaffen cikin ta shape ɗin halittar ta ya ƙara bayyana. Ko hijab ta saka idan tana tafiya komai na jikinta sai ya dinga kaɗawa. Ƙibar jikinta a wuri biyu yake. Hakan ba ƙaramin tsokale ma samarin anguwar ido yake yi ba. Uwa uba Allah ya zuba mata natsuwa ta musamman, kullum cikin dogon hijab zaka ganta. Hakan ya sa iskan samarin suka fara sa mata ido, inda Ramatu ta farga kullum cikin yi mata addu'a da nasiha take yi. Hakan ya sa take ƙara suturta kanta, ko kaɗan ba ta shigar banza. Baƙar rana. Tun da Aisha ta zama cikakkiyar budurwa a lokacin tana da ilimin addini daidai gwargwado, boko kuma tana isassan makarantar gwamnati. Nan fa samari suka yi mata ca. Yawancin marasa jin anguwar ne, duk wanda ya san anguwar Shani ya san ba laifi akwai marasa ji, sai dai Allah ya shirya kawai. Hakan ya sa bata kula kowa ba. Ganin duk babu na ƙwarai kuma akwai babu hurumin shi a gefen zuciyarta. Nan fa suka ƙara sa mata ido, wasu har da zagi idan ta fito. Tana ɗiyar mai shayi da rake amma tana girman kai. Wasu ce rufa mata asiri za su yi don ta samu ana son ta ɗiyar ɗan ƙwaya. Hakan ya sa ta sa ƙaton auduga tare da toshe kunnenta. Ramatu ko kullum cikin hannunka mai sanda take mata, yayin da yayanta Garbati abin ya fi damun shi fiye da kowa, amma ya zai yi? Wasu 'yan iskar ma cewa suke darajar shi take ci, mai akai da ɗiyar mashayi ɗan caca. Ya uku ko a kwalar rigarsa hidimarsa yake yi. Cikin masu takura mata akwai wani saurayin da ke zaune a cikin gidansu wanda yake ɗan sara suka ne, ya yi suna a anguwar wurin rashin ji. Duk inda ka ambaci virus to fa har ta yaro ya san da zaman shi a anguwar. Muguwar sha'awar Aisha yake yi tun da ya ƙyalla ido ya ga surarta. Hakan ya sa ya ta mata tayin soyayyar sa babu yanda bai yi ba, ko darajar magana baya samu. Duk da yana aiko mata da ƙananan kyauta ko za ta kula shi, sai dai ta kori ɗan saƙon tare da saƙon. Wata rana da yamma ta dawo daga Islamiyya, virus na zaune a ƙofar gida. Ganin ta yasa ya tare ƙaramin ƙofar shiga cikin gidan. Tsayawa ta yi da ta ga bayi da niyyar matsa mata, kallon shi ta yi, zan wuce. Kallon ta yake yi sama da ƙasa tare da lashe baki kamar tsohon maye. Ki wuce mana, tare da ɗan buɗe mata hanya kaɗan. Raɓawa ta yi ta gefen shi cikin natsuwa ta manne da bango gudun kada jikinsu ya taɓa juna. Virus ko da yake ba haka ya so ba, ya so ya ɗan ji ɗumanta ko da ɗan gogar shi ne ta yi. Hakan ya sa kafin ta ƙarasa wucewa ta ji fas ya bugar mata gefen baya. Har yana danna hannun shi. Wow, kafin ya rufe baki aiko ya ji saukar mari a gefen fuskar shi. Ƙara mai wani tai tana huci, ranta yayi mugun ɓaci. Ta ƙudiri aniyar duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ta gaji da rainin wayansu. Hannunta aka kama daga baya, zo ki wuce, in ji Ramatu, wacce ta fito duba sanwar da ta ɗora a zaure. Babu musu ta bi bayan ta suka bar virus na hucin ganin babu namijin da ya isa ya yi mishi haka. Amma yau saboda ya latsa bayan mace ya samu mari biyu, abin takaici kuma a gaban yaransa da ke zaune a gefe. Aiko masu dariya da mai kirari na yi, masu bashi haƙuri na yi, nan ya ƙara ƙulewa tare da alƙawarin ɗaukar fansa. Kuka take yi da takaicin rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Ba kowa ya ƙara ja musu abin gori ba illa babansu da ya kasance mutumin ƙwarai, babu wanda zai watsa musu harara. Nan ta yi mai isar ta yayin da Ramatu ba ta bi ta kanta ba, ita ma da za ta samu mai lallashin nata so take yi. Aisha kukan fili take yi, ita ko ta daɗe tana yin na zuci. Ta daɗa 'yancin shiga cikin mata sa'anninta. Iyaye ko da kuwa sha'ani ne na cikin anguwar, in ko ta je an dinga yada mata habaici kenan, sai ka ce ita ce ke yin caca ko shaye-shayen. Gidan su AK ne kawai ba su canza mata ba. Bayan an kwana biyu zaune suke a ɗan tsukukun ɗakin su cike da zimamin rashin dawowar Ya'u gida. Kusan kwana 2 kenan babu shi babu labari. Shi ba waya ba bare a kira. Duk inda ake sa ran ganin shi baya nan. Hakan yasa suka dangana tare da zuba masarautar Allah ido. Garbati ne ke zaune gefen mamar tasa da Aisha yana cin tuwon masara miyar kuka. Auta kuwa tana gefe ɗaya ta zuba uban tagumi sai tosar su yake yi. Akan baban nasu zai bayyana gobe da sassafe zai ƙara duba shi ko za a dace. Da ƙyar ya lallaɓa suka ci tuwon su ma tare da masa sallama zuwa makwancin shi. A lokacin ya bar ɗakin su ganin rashin dacewar hakan, shi yasa ya koma ɗakin abokin shi da ke anguwar yana kwana. Sallama ya musu yayin da ya wuce, a lokacin suna da matsalar wuta. Gashi lokacin zafi ne babu halin kulle ƙofa. Duk da sun san akwai hatsari barin ƙofar a buɗe, to ya za su yi? Gashi ƙofar gidan nasu ɗan kwano ne ake ja ake kullewa. Wurin 11n dare dukansu suka yi barci, ga azabar sauro ga zafi. Hakan ya sa Rama take ɗaure da zani a ƙirji, Auta ma haka. Aisha kuwa bis ce sai waya, a cewar su zafi ba zai kashe su ba. Kafar ta yake shafawa a hankali. Nan ya fara ƙoƙarin tuɓe mata riga, Cikin bacci ta ji ana shirin cire mata kaya, gashi ana shafa mata jikinta. Ai kuwa kwanciya yayi sosai a jikinta, jin nauyin shi yasa ta sakin ihu da Ramatu ta farka. Nan ta dinga zuba ihu da duk ƙarfinta, ai kuwa kafin ka ce kwabo muryar ta ta karaɗa ko ina. Magana ya fara cikin maye. Me ya haka ra? Miƙewa ta ganin ana shirin keta ma ɗiyar ta haddi akan idon ta, kwanan Samirar da ke gefen ta ta kwaɗa masa akai. Sannan ta tana da torchlight ɗin da ke gefen katifar su. Ihu Ramatu take akan kawo masa ɗauki, kwarto ya shigo, aiko tana kunna torchlight ɗin idon ta sauka akan Ya'u da ke shirin cire ma Aisha waya har ya fara yaga mata bes ɗin jikinta. Bin bango ta tana salati tare da dafa ƙirji, torchlight ɗin hannunta ya faɗa ƙasa. Hakan yayi daidai da ƙarasowar virus da ihun sai ya tashi kowa na gida. Ihu ya saka, jama'a, uba ke cin ɗiyarsa, shi yasa aka hana mu ɗanɗana ashe. Cikin zafin nama ta tattaro duka ƙarfin jikinta ta hau buga mai duk wani abu da ke kusa da ita. Virus ko ihu kawai yake yana shela anguwa ya gansu turmi da taɓarya. Ɗiyata, duk karuwan gari sai ɗiyata, wallahi kashe ka zan yawa, Allah ya la'ance ka, Allah ya hana ka farin ciki. Aisha somewa ta ganin ubanta ne ya yaga mata suturar jikinta, yayin da Auta Bilki ta yi mutuwar tsainin bashi na sama na ƙasa. Kafin ka ce kwabo mutane sun yanya mazauran gidan. Nan aka damƙi ya dukan shi suke yi ko ta ina. Matasan anguwar suna cewa da iskancin su ba za su taɓa neman jinin su ba. Ƙarshen iskanci ya ƙare, uba ya nemi ƴarsa. Ya utuni ya ɗan dawo hankalinsa saboda bugun da yake sha, jini ta hanci ta baki, babu kyan gani. Kan shi a fashe, duk jikin shi ciwo. Wallahi na ɗauka Ramatu ce. Allah na tuba, shegiya shegiya, giya giya, Allah ya tsine miki ƴar iska. Ta kassara ni, Allah ka ɗauki raina don girman Allah ku kashe ni, ban da amfani, na ɗauka mamarta ce, ta ya zan nemi abin da na haifa? Ban taɓa zina ba, ya za a yi in fara akan ɗiyar ciki na? Allah ka shiga tsakanina da giya kai mana hisabi, kin gama da ni, kin ji daɗi giya. Babu wanda ya saurare shi. Ramatu kuwa ƙirjinta ta dafe, nan ta sulale ƙasa sharaf. Matan maƙota ne suka suturta mu Aisha jiki, duk da ba a tsirara take ba, nan aka ƙara rikicewa a tunaninsu mutuwa Aishar ta yi, don ko motsi ba ta yi. Ruwa aka shiga watsa musu yayin da Ramatu ta ja ajiyar zuciya mai ƙarfi. Aisha ko alamar motsi ba ta yi ba. Auta Bilki kuwa tana manne da bango kamar mutum mutumi, ita ma ruwan sanyin aka shiga yayyafa mata domin ba ta da bambanci da wacce ta suma. Ana haka ne Garbati ya ƙaraso a rikice, daga shi sai gajeren wando saboda ruɗewa. Da ƙyar aka iya ɓamɓare Ya'u daga hannun matasa, nan abokanan Garbati suka shiga lallaɓa su. Ƙememe suka ce sai sun kashe shi. Mutumin da aka ce an gan shi turmi da taɓarya shi da ɗiyar cikinsa, ina maganar sassauci? Kar ku raina mana hankali mana malam. Cikin dabara abokanan Garbati suka ja hankalinsu da sunan ba da haƙuri, yayin da Garbati ya ja Ya'u ba tare da sun ankara ba, saboda garin ya yi kowa da torchlight yake riƙe. Ya'u kuwa babu abin da yake yi sai tsine magiya da caca, tare da yi ma kanshi Allah wadaran. Sai a lokacin ya san illar shaye-shaye, wato duk abin da musulunci zai hana to ba ƙaramar rahama ba ne a gare mu. Muddin za ka kusance shi ko sai Allah ya nuna ma kyakkyawar jarabawa akan haka. Allah ya tsine miki giya, ka bar su su kashe ni. Suna barin wurin bayar sai ƙaraso da abokansa 'yan sara suka har da fetur da taya, wai za su ƙona Ya'u. Ba ƙaramin takaicin rashin samun sa suka yi ba, yayin da wasu suka ce a fito musu da Aisha. Nan bayar sai ce su ƙyale ta, bata da laifi, laifin baban ne da yake mata mugunta har ta ƙi yin aure. Ashe shi ke kwasar roman, tun da budurwa ce su bar ta kawai. A zuciyar shi ko wani ƙuduri ne na daban akan hakan da ya tun da ya ga Aisha da wanda waya ya sa ran shi ko da gawar ta ce fa sai ya ɗanɗana. Watsewa aka yi, babu wanda ya bi ta kan Ramatu da yaranta, kowa ya koma gida ana rututa abin da ya faru, dama wanda bai faru ba. Kowa da kalan labarinsa a kan lamarin. Da ƙyar Bilki ta tattaro jarumtarta yayin da ta ɗibo ruwa a roba ta da tsumma ta shafa ma Ramatu da Aisha a jiki. Saboda rashin mafitar abin yi shi yasa ta ce bari ta gwada ƙila a dace. Sai da gari ya fara wayewa Ramatu ta farfaɗo, don aka yi jugum-jugum. Aisha kuwa babu ko alama. Sai da ta yi ni ɗaya sannan aka samu kanta. Babu mai iya magana cikinsu kamar kurame. Yayin da zaman gida ya gama auren dukansu, babu mai iya leƙa waje. Anguwa kuwa an yi gulma har ta kashi. A haka rayuwa ta kasance musu, babu labarin Ya'u, babu kuma wanda ya damu ya sani cikinsu, bare ya tambaya ko maganar ba su ƙara dawowa ba. Hidimar gidan Garbati ne ya ɗauka gaba ɗaya har da gidan su Eke. Ramatu ta daina zuwa, inda mami ta tako takanas ta zo musu jaje tare da alkhairi mai yawa, inda Alhaji Muktar ma ya ba da kuɗi masu yawa akan a ba su. Aisha kuwa sai da aka daɗe sannan ta fara fita, hijab dogo har ƙasa take sawa kamar da. Nan za a yi ta mata habaici da gori a anguwar nan, aka sa mata suna Ustaziya ko 'yar duniya. Yayin da ta ɗauki ƙaddarar tata da hannu biyu, ba ta taɓa tankawa ba. Makarantar daina zuwa ta boko da islamiyya akan dole, inda ko kare baya neman ta, samari ko 'yan iska ma sun daina zuwa. A cewar su ita kakarsu ce a bariki. Da ƙyar da su ɗin goshi mai anguwa ya bar su.
Su ƙara zama tare da kashedi mai girma, idan makamancin hakan ya ƙara faruwa za a hukunta su tare da korar su gaba ɗaya. Sanarwa ya ba da duk wanda ya ga Yawo a unguwar a zo a gaya mai, bai ce kowa ya ɗauki hukunci a hannu ba. Bayan shekara 3 da faruwar hakan ne cikin ikon Allah da al'ajabi ta wani saurayi daga sama wai ya zo, kuma ba wasa ya kawo shi ba, aure ya zo yi. Baya son ɓata lokaci. Sunan shi Musa, yana da mata ɗaya da yara uku, bai da wata sana'a illa iyaka shago da yake da shi, yana sai da kayan masarufi. Har ga Allah bai mata ba, amma Hausawa sun ce da babu gara ba daɗi. Hakan yasa ba tare da dogon nazari ba ta amince a lokacin tana da shekara 20 a duniya. Nan Ramatu ta yi ta farin ciki baki ya ƙi rufuwa, kashi 60 na damuwar ta ya yayi domin ta gama sa ranta Aisha ba za ta taɓa samun mijin aure ba. Kila aure kuma sai a lahira idan ana yi, saboda baƙin fentin da Ya'u ya goga musu. Ita kanta Aisha bata taɓa tunanin samun mijin aure ba, ko ma za ta samu bata sa ran a nan kusa za ta samu ba. Har ga Allah ta cire auren AK a ranta, ta zan ko za ta mutu ta dawo ita da shi har abada sai dai babu na biyun shi. Za ta yi aure ba na soyayya ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.